Shin wai Zabaya mai kukan ƙarya ya ƙara magana ko shiru yayi? Dan na ce muku in aka ji yayi magana dai a gaya mani yaya yayi shiru ko yayi magana, a binciko.
Gaskiya ne.
Saboda muna da maganganun shi ne, in ya sake ya ƙara magana, to abin da ya sa ban san ɗauka alhaki, in yayi shiru bai magana ba, to gara a ƙyale shi haka nan. In kuma an ji ya ƙara magana, saboda 'yan ta'adda sun yi shiga bultu yanzu cikin siyasa suke so su shige.
Haka yake.
Bayan kuma su a wurinsu dukkan masu ƙarya sunna a wurinsu siyasa kafirci ne, mai yin siyasa a wurinsu, a wurin masu ƙarya sunna kafiri ne. Amma yanzu sun yi shiga bultu ne, sun shigo ta wurin su kawo ta'addanci. Eh? Bari mu kawo wasu daga cikin maganganunsu wanda su a wurinsu siyasar kanta, saurara ka ji.
Da miskala zarratiya tsari ne wanda bai dace da ɗan adam ba ko miskala zarratin. Hasali ba ɗan adam ba, ko kare wanda ba shi da mutunci da yanci a cikin dabbobi da halittun Allah, bai kamata a gudanar mishi da demokuraɗiyya ba.
Mai jefa kuri'a kafiri ne under democracy. To me yasa ka jefa kuri'a? Me kake so? Me kake so da ka jefa kuri'a? Me kake so? What do you want to establish? Da ka jefa kuri'a, what do you want to establish? Kafirci. Jefa kuri'a is kafiri. In conclusion, duk ɗan siyasa na Najeriya kafiri ne. Duk ɗan siyasa na Najeriya kafiri ne, ko yana sallah, ko yana la ilaha illallah.
To wannan shine aqida su, duk wanda ka sani daga cikin masu ƙarya suna, wallahi wannan shine aqida shi, cewa siyasa a wurin shi kafirci ne, saboda suna da hadisin na la tas'alil imara na cikin Sahihul Bukhari. To amma yanzu tunda akwai kuɗi wurin kuma suna so su shigo su yi ku su anshe madafun iko, shi yasa suka kutso ta hanyar siyasa. Amma shi kanshi Zabai a baya duk bai kafirta abun ba.
Ƙwarai ko.
Eh? Duk yayi maganganu. Ba da ma mutum yana mai da kalma ɗaya daga cikin maganganun shi. A dai bincika an tabbatar dai yayi shiru bai magana ba ko? In kuma yayi magana a gaya man.
Gaskiya ne.
Daga ɗaya daga cikin maganganun shi.
Duniya na yanzu wanda akwai jama'ar da gaba ɗaya su da kansu sun gamsar da kansu ma sun haƙura da rabon lahira. Wallahi al'azim, akwai amintacciyar magana, wani mutum ɗaya ne ya samu kujerar mulki a ɗaya daga cikin manyan chambers na ƙasar nan. Shi ya tashi yana academic cycle, sai ya ci zaɓe. Ya saba dan albashinsa yana karɓa a jami'a 100,000 da yanka zuwa 200,000 da yan kai, tsanani ya kai 300 ko wani abin da ya kama da wannan at that time. Da ya je can kawai yana zaune sai ya ga alert ya shiga account ɗinsa. Miliyan nawa? Ya ga wajen miliyan 15. Ya ce kai, wannan kuɗin kuskure ne, don shi bai taɓa tunanin ma zai mallaki miliyan 5 ba a duniya, balle miliyan 15. Ana zaune ba daɗe ba sai ya ga wani alert miliyan 40 ya shiga. Sai buga abokinsa ya ce, ni fa kuɗi na ta shiga account ɗina kuma fa ba a fara aiki ba. Ya ce na waye ne? Ya ce naka ne. Ya ce namu duka gaba ɗaya ko na ni kaɗai? Ya ce ni kaɗai. Ni kaɗai? Ya ce eh. Ya ce shi bai gamsu ba, sai ki taɓa kuɗin. Bayan sati sai ga 70 miliyan ya shiga account ɗin. Ya sake buga, ya ce wani kuɗin fa ya shiga. Ya ce masa ha naka ne? Ya ce ni kaɗai ko dukanmu? Ya ce ni kaɗai. Sai ce abokinsa, don Allah da wannan kuɗin talaka da muke diba, kana ga za mu ga annabi a kiyama kuwa? Sai abokin ya yi dariya, ya ce kai daman annabi kake son gani ka zo nan cikin mu? Daman kai niyan ganin annabi? Wallahi ya ce haka ya gaya masa. Ya ce kai daman kana niyan ganin annabin ka zo nan? Ya ce haka ko? Ya ce a wallahi in dai annabi kake son gani, wallahi tallahi ka bar wajen nan. Mai ganin annabi wallahi ba nan zai zo cikin mu ya zauna ba. In dai annabi kake son gani, ce wallahi ka gwar gana. Ya ce wallahi aminin sai ya gaya mar da ya shekara 4 a wurin yanzu suka ci gaba da yi. Ya ce in dai dama akwai ganin annabi a ajandan kakiya ba, ya ce wallahi gaskiya nake gaya maka, nan ba naka ba ne.
To shi ma Zaba ya tambaye da nake, shi ma yanzu ya haƙura ne da ganin annabin? Ya haƙura kwata-kwata ko ya aka yi?
Ƙwarai ko.
Eh?
Ƙwarai ko.
To wannan kaga shine aqida su kwata-kwata, tsarin siyasa su a wurin su a matsayin kafirci ne, amma yanzu sun ga ta ina ne za su samu madafun iko, dole suka rabo ta hanyar siyasa, suka nemo mata ayoyi da hadisai, duk da cewa kuma sun yadda kafirci ne, suna da hadisan da suka kafirta abun. Kuma shi Zabaya mai kukan ƙarya bai san dalilin da yasa aka hana shi takara a jihar shi ba. Ai ita takara, musamman mulkin siyasa, ana buƙatar wanda zai ma kowa adalci ne. Ana son neutral mutum wanda ya ma masu ƙaryar sunna su kansu ya masu adalci, ya ma 'yan ɗariƙa adalci, ya ma kiristoci adalci, ya rungume kowa. To in ya sake shi kuma aka bashi jam'iyyar, kada su zai yi zaɓe gaba ɗaya, saboda su shi ba wanda zai zaɓe sai masu ƙaryar sunna. To su kuma masu ƙaryar sunna su nawa ne duka a Gombe? Cikin cokali ne.
Haka ne.
Cikin cokali ne. To da an miƙa mai jam'iyyar, kada su zai zaɓe kwata-kwata.
Tabbas.
Shi yasa dole ana buƙatar mutum ne na mutane wanda zai zama ya rungumi masu ƙaryar sunne ya yi musu adalci, ya rungumi 'yan ɗariƙa ya musu adalci, ya rungumi kiristoci ya musu adalci. Taimakon jam'iyyar yasa ai aka hana shi takare, amma ya kasa ganewa.
Gaskiya ne.
Saboda ana ba shi ita, to ya durmar da ita kwata-kwata, dan iya wannan tsirarin su za su zaɓe shi, shikenan ya kada jam'iyyar, ya rusa magana.
Ƙwarai ku.
Eh?
Tabbas.
Kuma tambayar shi ne, shi yanzu wanda ya gama ai ya san irin adalcin da yawa al'umma, su ma mutanen jihar sun sani, tunda kadiba hatta 'yan tsangaya wanda su ba zuwa suke masu shiga su je su yi maula ko su yi maganganu wurin gwamnati ba, amma kadiba tsangayar Gwani Sani sai da aka gyara ta, wanda mu abun alfahari ne a wurin mu.
Gaskiya ne.
Kuma masu ƙarya sunan su ma an taimake su.
Tabbas.
Bangaren ɗariƙa an taimake su, ɓangaren kiristoci an ma kowa. To dole yana neman wanda zai gaje shi mai irin wannan ɗabi'a, wanda ya zama na kowa ne, ba na wasu tsirarun mutane cikin cokali ba.
Gaskiya ne.
Masu ƙarya sunna, ina tabbatar muku ba wata jiha da za ku iya mamayewa dan an gano ku cikin cokali ne. Saboda haka neutral mutum ake so na kowa, wanda zai ma kowane ɓangare adalci. Duk wani mai wata aƙida da sassa wanda ya zama ya riƙe wasu mutane a zuci, ba da za a bashi takara, kusan da sani. Saboda haka ku shiga kasuwa kawai ku nemi kuɗin kuɗi kuke so.
Iya magana ke.
To ku shiga kasuwa, amma magana ku raɓe da siyasa, wala ba za mu bari ba. Dan shi yanzu zan tambaye ku, yanzu aka ba mai ƙaryar sunna wanda dama shi aikin shi ya je masallaci ya kafirta kirista, ya masu sharri, ya kage, ya ce ya kamata a kore su. Yanzu saboda Allah ya samu mulki, ina kirista zai shakata? To mu kuma ƙasar mu an haɗa mu ne da kiristoci da musulmi da 'yan kowace ƙungiya mu rayu wuri ɗaya, arzikin ƙasa namu ne gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda haka ana son mutum na mutane.
Haka yake.
Ina fata an gane. Alaramma.
Alhaji.
Ina ganin mu bikin ɗin shi mu saurara mashi tukunna, ko Allah zai sa ya wani motsi.
To.
Zan je riƙa tambaya duk bayan lokaci, in tambaya in ji shin yayi magana ko bai ba.
Gaskiya ne.
In yi sai a gaya mani. Eh, ƙwarai ko, duk bayan ɗan lokaci zan riƙa tambaya in ji shin yayi magana ko bai ba. In bai ba, a ƙyale shi.